A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Hello?
Hello, hello yallaɓai. Ina wannan mutumin da ya kashe wannan na filin ƙorama? Ɗan mama.
What?
Yanzun nan na gan shi ya sauka a filin ƙorama.
Ya dawo?
A dai ya sau da alamu yanzu ya shigo gari sa.
To da Allah abin da nake so da kai, ka dakata a gurin, ka sa ido a kansa, duk inda ya yi ka sanar da mu. Au. To da shi ya ɗauka mahaukata ne mu, ba mu san abin da muke yi ba, wato ya yi kisan kai ko ya ruwa ta sha, shi ya gudu kenan ko? To ga mu nan zuwa. Eh, ga mu nan yanzu yanzun nan. Yanzu zan haɗa squad za mu to yanzu.
Hello, salamu alaikum.
Ka ce min za ka zo ba ka zo ba.
Gaskiya ba za ki ganni ba. Kusan in ce miki kiɗan ya canja. Gaskiya batun aure tsakanina da ke babu ita.
Ban gane ba, me kake nufi? Kana nufin ka fasa aure na kenan?
Kamar yadda kika ji na gaya miki. Domin ganin da babana ya miki hakan ya tuna mashi da wani abu da kika taɓa mashi na rashin kyautawa. Kuma tun kafin ya ganki mutane suna yawan gaya mashi maganganu marasa daɗi a kanki. Duba da rashin tarbiyyarki da rashin ganin kimar mutane da kike da shi. Hakan ne yasa ya hana ni ƙulla kowace irin mu'amala tsakanina da ke.
To sai me dan ya ce ba za ka aure ni ba? Iyakaci fa kenan. Ko Allah zai hana ni wani ne? Kuma ita makarantar iskanci ai aji aji ne. Daɗinta ni ba ajin mazinata nake ba, kuma sannan ba a taɓa kama ni da wani ba. Sannan shi mahaifin naka ai ya haifa, kuma zai gani a gidansa.
Baban nawa?
An gaya mai shi baka ji abin da yake faɗa a kaina ba?
Inda rabbana.
Ba wala.
Sabalu ma bat.
An tallu malai.
Warab sarab.
To duko.
Iri. Akwai mutum. Allah ya baka yawan rai.
Wai kuwa an yi wa ɓalera askin nan?
Tun jiya ma mai gida.
Amma dai kun ebe gashin.
A'a, abin da muke ƙoƙarin yi yanzu kenan.
In dai haka ne kun yi kuskure. To amma yanzu ka bari sai da daddare. In ya so sai in turo bijilori sai su raka shi gida saboda kar a ci masa ladan aski.
An gama mai gida.
Sabalu ma bat.
An talu ma lai.
Warab sarar.
Warab rab. Na baka lafiya wajen waje.
Hello?
Hadiza! Hadiza!
Na'am yaya.
Ina jakan nan, ba ni jakan nan.
To yaya.
Yawwa.
Yaya, yaya lafiya?
Ku dakata, ku dakata. Kai waɗansu su bi ta nan, ku kewaye gidan. Waɗansu su bi ta nan, ku ji. Ku to nan, ku haɗu, ku kewaye nan. Ku je, ku kewaye gidan gaba kiɗa.
Yaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya. Yaya! Yaya!
Ya kai? Ya hau sama? To, taking over. Ku zo mu je, ku zo mu je.
Wayo! Allah na shiga uku. Wayo! Ni kusa da mun yayana! Ni kusa da mun yayana! Na shiga uku! Ni kusa da mun.
Ke, ke! Ba na ce miki tsaya ba. Kar ki sake matsawa. Wallahi kar ki sake biyo mun, kin ji na gaya miki. In ba haka ba sai jikinki ya gaya miki. Kin ji ko?
Allah na shiga uku. Yaya, na shiga uku. Na shiga uku sun tafi. Yaya! Na shiga uku. Yaya, na shiga.
A'a, dan tsaya, kamar 'yan sanda ne fa.
To me dan 'yan sanda ne?
Haba dan tsaya, dan Allah mu koma baya. Ka san muna da kes da 'yan sanda fa.
Na san da wannan, amma ba abin da za su yi miki, mutanenmu ne fa.
Ina da kes da 'yan sanda, kai ka san ba dan kai ba zan dawo cikin garin nan ba. Muhimmanci da kake da shi a gare ni sa na dawo, don Allah mu juya. In ba za ka juya ba ni sai in fita wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abokina, barka da fitowa.
Ya aiki da
Ya jama'a? Malam, daga ina haka?
Na fito daga unguwa ne, zan karasa gida.
Gida ina ne gidan?
Nan Zoo Road ne.
Nan Zoo Road?
Eh.
Za mu iya sanin waye kai? To amma tsayuwan me kai a can gurin bayan ka hango mu?
Ka sai laɓe, bai kamata a ce mutum yana tuƙi kuma yana amsa waya ba.
Gaskiya ne.
Mahaifiyata ce aka yi min waya Ba ta jin daɗi.
Allah sarki. To me sana'arka?
Sana'ata ni ɗan siyasa ne kuma da harkar kasuwanci.
Ɗan kasuwa haɗe da siyasa.
Eh.
To da Allah in baka damu ba za mu iya buɗe boot ɗinka mu ga.
Haba ranka ya daɗe, wannan ai mai sauƙi ne.
Thank you, ba Officer.
Mai sauƙi ne. Ranka ya daɗe.
Oya, carry on.
Bismillah. Yawa. Na gode yallaɓai.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin.
Yawwa. Allah ya sa.
Sauka lafiya.
Yawwa.
Oga, wannan mutum fa ban yarda da shi ba.
Eh, ce mun yayi babarsa ce ba ta da lafiya, shi yasa ike waya.
A oga, cikin daren nan mahaifiyar tasa zai ce ya ajiye a can.
Gaskiya biri yayi kama da mutum. Officer, come here da Allah. Ɗauki babur kai tracing ka bi mun wannan motar.
Okay, sir.
Da Allah ɗauki, oya oya go.
Okay, sir.
Oya. Ba shi dan mukullin nan.
Ya da kaina? Well done.
Musa Balan ne. Wani ɗan akuyan direba ne ya buge wani yaro yake neman guduwa, muna redin. Muka kamo shi, mun wa kwamanda waya ya ce mu miƙa mashi ofis zai kai wa DPO shi.
Shi ne wannan?
Eh, yanzu zuwa za mu yi a badalta shi ya zuba.
Oya, fast fast, ku sauri. Ku je a kai shi.
Allah ya ba ka yau.
Fast, ku je oya.
Allah ya biya.
Ku sauri mu.
Ha! To ka lafiya.
Takawa ka lafiya.
Taka da ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Allah ya taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alkawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe, wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Kwai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri.
Sunana Umar M. Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Hajiya, wannan kayan fa ba su shiga ta ƙofa ba, sai dai a ɓaɓɓalle su da su ta sama.
Kamar ya ba za ta shiga ba? Kaya mai tsada irin wannan ka ce ba za ta shiga ta ƙofa ba.
Taɗijan, anti, kiran shi zaki a waya ki gaya masa, domin ba zai yiwu mu siya kaya masu tsada a lalata ba.
Yanzu kuwa. Hello, salamu alaikum. Kana ina? To akwai matsala, yanzu yanzu ka zo.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To me ya faru?
Wadata ka nuna mana, shi yasa mu ma muka nuna maka wadata a kayan yarmu. Ya za a ka kawo mu cikin wannan gidan mara fasali, ji gidan nan ji ƙofar nan, za mu shigo da kayan yarmu?
Wai wa ka ba aiki ne?
Wallahi sa aure wasa ne.
Yau su aure wasa shiririta. Ga inda zaka je ka ba da aiki nan. Sabon Square Building and Design Nigeria Limited su kamata ka ba aiki, ka je ka ba mashiririta.
Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Na gane laifina ne. Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna gina gidaje, makarantu, ofisoshi, plazas har ma da event centers. Seven Square Building and Design Nigeria Limited ƙwararru ne su gurin final finishing. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.
Hello sir. Hello, ranka daɗe. Ba ka ji na? Eh, ni ne. Ni ne ranka daɗe. Eh, na ga inda ya shiga. Eh, Nelcon Palace, Nelcon Palace nan ya shiga.
Ba zuwa ɗin ya je ba?
A ba zuwa ta shiga ba. Ba zuwa ta ba. Nelcon Palace wannan hotel ɗin na nan GRA, eh, nan ya shiga. Okay sir. Okay sir, to ga nan zuwa sir. To ranka daɗe, ga nan zuwa.
Ai kin yi shiru kawai, ko kallon ne ya ɗauke miki hankali ya fi ni?
Wallahi ko ɗaya, ina dai tunani ne dai kawai wallahi. Ina ta wani mana ta hira.
Ok, na ɗauka ko tibin tafi ni ne. Aka ke da wasu kuɗi kawai nake buga lissafi yanzu nake tunani.
Allah ko?
Na kuɗin suna fasowa kawai.
Za mu ɗan shana kenan.
A'a, ai ya fi shanawa.
To Allah ka su lafiya.
Amin amin.
Da kawo su da wurwuri da wurwuri, ninkin ba ninkin ɗinsu.
Hello? Ok, kun ƙaraso? Eh, to ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu yanzu nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wasu kayanmu ne suka zo yanzu da daddaren nan wai kai. Oh.
Inna lillahi, ni wallahi na tunanin ma wani abu ne fara ka daga hankali. Yanzu mu ƙara fita kai a cikin daren nan?
Dole sai na je ne baby, dole sai na je sannan kayan su yi abin nan. Kake da baby, yanzu yanzu nan zan dawo. Insha Allah.
Bari in tashi in sanya ma wanka in kwalliya kafin ka daga gani fis abuna.
Eh, ciyaman. Barka da aiki. Ya lafiya. Da Allah mu ma'aikata ne, mun zo bincike ne akan wata 'yan matsala nan.
Okay.
Muna so mu san guest nawa kuke da shi ana.
Okay, na yi compiling ɗin list na ba HOD reception, gashi can.
Ok, yana ina? Waye kenan? To, ofisa, mu je. Yawa, assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yawa, abokina. Mun zo bincike ne da Allah, mai wani motar nan muke ne son gani.
Wannan mota kenan?
Ga ta nan.
Wani?
Ga ta nan. Wannan motar.
Wannan motar Lawan ne.
Ok. Yana ina?
Kamar ya shiga ciki.
To, muna son ganin shi, a wani ɗaki yake?
To. Yawa officers, to ga list da muke da su na guest ɗin.
Ok. Menene lambar ɗakin nashi?
Eh, duka kowanne yana cikin list ɗin, officer.
To, ba matsala. Kuma sunan shi Lawan?
Eh, Eh, haka sunansa.
Ka tabbata? To ai gashi na duba ban ga sunan shi ba. Ta yaya za ku yi accommodating din mutum ba tare da kun ɗau datar shi ba?
Officer, iya list da na baka su kenan wanda muke da su, duk wani guest ne yana ciki.
To gashi na duba ban gani ba.
Buɗo ɗaya takardar, officer.
To. To ai gashi na ga sunan amma guda uku. Ta yaya har kuka bashi damar kama ɗaki uku a lokaci guda?
Eh officer, saboda shi regular customer mu ne. Daman ko da yaushe ya zo yana karɓar ɗaki kamar haka. Shi sa kawai ka ga shi haka.
Malam, me aikin shi ne?
Eh to, gaskiya wannan ne ban sani ba, officer. Amma tabbas na san dai mamaki ɗan kasuwa ne saboda yana yawan baƙi maza da mata haka.
Ɗan kasuwa kuma?
Eh, haka nake zato, officer.
Waye?
Daga reception ne.
Reception.
You are under arrest.
Kana motsi zan fasa ma kafa.
Mun zo za mu yi bincike ne a kanka. Officer, Search the room.
Sir. Okay, sir.
Ya aka yi, officer? Me kake da passport guda biyu?
Eh, guda ɗaya ECOWAS ne ai.
ECOWAS?
Eh.
Ke, stop here. Wace ce wannan?
Wannan Fati Benue kenan, business partner ta ce.
Abokin business?
Eh.
Tsaya mana anan. Ya aka yi?
Ka kama labarin.
Me wannan?
Wannan na Alhaji Tasiu ɗan kasuwa ne.
Alhaji Tasiu. Officer, carry on.
Okay, sir.
A hankali, officer, mu je. Tashi mu je. Ke, fito mu tafi. Zo ki wuce.
Mutanen garin Maraɗi, cibiyar Alhikima tana matuƙar godiya da yadda kuke ba da kulawa wajen karɓar magunguna. Wannan dalilin ne yasa ta kawo muku sabbin magungunanta domin ba da kulawa akan cututtukanku.
Ba a iya birnin Maraɗi kulawar mu ta tsaya ba. A duk inda ka san akwai Alhikima, to muna ƙoƙari wajen ba wa al'umma kulawa. Ina mutanen da suke zaune a ƙasashen Saudiya, da mutanen da suke zaune a ƙasashen Larabawa da ma ƙasashen Turawa. To fa Alhikima ba ta ganin nisan duk inda mutum yake. Muna iya aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya. Mutanen Jamhuriyar Nijar, godiyarmu ba za ta ƙare ba da ku da al'ummar Najeriya, domin kun karɓi Alhikima da hannu bibbiyu. Mu kuma mun muku alkawari ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba ku kulawa akan cututtukan ku da suke damun ku. Muna da magunguna wanda suke ingantattu akan larura, insha Allah.
Hakika sakonnin godiyarku da kuma fatan alkhairi da kuke mana ina zuwa gare mu al'ummar Maraɗi.
A kullun jan kunnen mu da kuma ƙoƙarin nusar da al'umma da muke, ba ma ayyukanmu ta bayan fage, muna ayyukanmu ne kai tsaye. Shine a neme mu ta lambobin wayarmu, domin ko ba ma yawo da maganinmu ta kowace kafa. Muna zaune ne a gurare guda ɗaya, kuma za mu iya aika ma matuƙar ka yi magana da mu ta hanyar da ta dace. Alhikima ba ta wasa da magungunanta, ayyuka ne take yi masu cikakken inganci da kuma tsari. Muna matuƙar godiya ga al'ummar duniya baki ɗaya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a